Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Zaje ku ji yadda a karan farko kenan bayan juyin mulki da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar, yadda wasu manya-manyan malaman ƙungiyar Izala suka kai ziyara jamhuriyar Nijar domin gabatar da wa'azin ƙasa da ƙasa. Wannan yana ƙara nuna kan cewa tabbas tsakanin Nijar da Najeriya tun asali dama can 'yan uwan juna ne, kawai dai wasu Turawa ne da kuma wasu Yahudawa suke nema su raba kai. Kazalika dai za dai kamar yadda kuka ga bidiyon irin yadda Firayim Ministan ƙasar Ali Lamine Zeine shine dai ya tarbi manyan malaman da suka kawo ziyara cikin jamhuriyar Nijar din a babban birnin ƙasar, wato Niamey. Haka zalika kuma dai sai dai ku da ministan kasuwanci na Nijar ya ziyarci Iran, ya je can ƙasar ta Iran don halartar taron Iran da Afirka don kuma ƙara bunƙasa tattalin arziki da wasu abubuwa da dama. Haka kuma zalika dai za dai ku ji halin da ake ciki tsakanin sojojin Amurka da kuma sojojin Rasha da suke mamaya a jamhuriyar Nijar din. A sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Manya-manyan malaman Izala kuma kazalika da shugabannin ƙungiyar Izala na ƙasa da kuma sauran maluma irin su Kabiru Gombe da dai sauran wasu maluma sun kai ziyara birnin Niamey, yayin da dai Firayim Ministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya tarbi bakuncin su, waɗanda za su fara gudanar da wa'azi na ƙasa da ƙasa wanda za a gabatar a jamhuriyar Nijar, wanda hakan shi ke ƙara nuna dangantaka tsakanin al'ummar Nijar da kuma Najeriya. Kuma kazalika wannan dai shine a karon farko tun bayan da aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da kuma irin takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar ɗin. Yanzu kuma bayan an janye, wannan dai shine karon farko a mulkin soji na Abdurrahman Tchiani da manyan malamai daga Najeriya suka haɗa kawunan su domin zuwa Nijar domin gudanar da wa'azi. Kuma kazalika malaman sun yi addu'ar zaman lafiya a jamhuriyar Nijar, tare kuma da Allah ya taya Abdurrahman Tchiani riƙo, da Allah ya sa shi ya samu nasara akan makiya da kuma azzaluman ƙasa. Kuma kazalika malaman sun ƙara jinjina wa Abdurrahman Tchiani, musamman ma da yadda har yanzu ba sa kyamatar 'yan ƙasar ta Najeriya, duk da irin abin da gwamnatin Najeriya ta musu na datse musu wutar lantarki da kuma ƙulla boda. Haka zalika kuma dai sun ƙara jinjina wa gwamnatin Nijar ɗin a gagarumin gudunmawar da suka ba wa 'yan Najeriya sama da mutum 1000 da wani abin da suka gudun hijira daga Najeriya, daga arewacin ƙasar ta Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar domin samun mafaka. Kuma dai al'ummar Nijar da gwamnatin Nijar suka karɓi 'yan Najeriya hannu biyu tare da ba su abinci. Kai tarban da aka musu ko da a ƙasar ta Najeriya ne ba za a taɓa musu wannan tarba da gwamnatin Nijar ɗin ta musu ba. Kuma a wannan lokacin ma dai, duk da lokacin akwai takun saka tsakanin Nijar ɗin da Najeriya, malaman sun jinjina Abdurrahman Tchiani da kuma yi addu'ar Allah ya ƙara ƙara masa ƙarfin gwiwa da kuma ƙara masa ƙwarin gwiwa akan cimma muradinsa na alkhairi akan jamhuriyar Nijar ɗin. Ministan kasuwanci na jamhuriyar Nijar ya ziyarci Iran don halartar taron Iran da Afirka. Mai girma Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban majalisar kare harkokin cikin gida CNSP kuma shugaban ƙasa, ministan kasuwanci da masana'antu na jamhuriyar Nijar, Saidu Usman Asman, ya tattaki zuwa Iran inda ya halarci taron Iran Afirka na biyu wanda aka gudanar a ranar 26 ga watan Afrilun shekara ta 2024. Kasancewar ƙasar Nijar a wannan muhimmin taro ya shaida kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar, haɗin gwiwar da aka samu tun shekara da dama da suka gabata, wanda kuma ke ƙara ƙarfafa a kowace rana. Bayan halartar taron Iran Afirka karo na biyu a ranar 26 ga watan Afrilun shekara ta 2024, ministan kasuwancin Nijar shi ma ya halarci bikin baje kolin shekara-shekara, wato Iran Expo 2024, wanda ya kare a ranar 1 ga watan Mayu shekara ta 2024. Ya yi amfani da wannan damar don yin hira da musamman Iran da ya yi godiya da taya murna ga mahukuntan Iran bisa irin tarbar 'yan uwantaka da kuma gayyatar da suka yi wa gwamnatin Nijar. Sa'annan kuma Mr. Asman ya himmantu wajen jaddada ingancin haɗin gwiwa da mu'amala tsakanin ƙasashen biyu, tare da jaddada irin ci gaban da Iran ta samu duk da takunkuman da ta daɗe tana fuskanta, wanda tuni ya zaburar da ƙasashe irin namu wanda ke da alaƙa da wannan ƙasar 'yan uwa. Ministan Asman ya lura cewa ziyarar ta tasa ita ce ci gaba mai ma'ana da Firayim Minista, ministan tattalin arziki da kuɗi Ali Mamman Lamine Zeine yi a farkon wannan shekara.
Ziyarar inda ya kulla yarjejeniyoyi da dama tsakanin Nijar da Iran. Yarjejeniyoyin da muke son gani sun cika da wuri-wuri don amfanin jama'ar mu biyu, suna musayar abubuwa da dama, kamar yadda ministan Asman ya faɗa. Tabbas dai wannan ziyarar ya ƙara ƙarfafawa al'ummar Nijar ƙarfin gwiwa akan irin yadda ƙasar ta Iran suka tarbe su hannu biyu, kuma kazalika ana ganin cewa tabbas wannan dangantaka zai ƙara ci gaba da ƙara ƙulluwa, kuma kazalika in aka ci gaba da haka to fa tabbas makiya za su ci gaba da ƙara jin kunya, don fa gwamnatin Nijar tana ƙara samun ci gaba, kuma kazalika alkhairai da dama suna ci gaba ne da ƙara shigowa zuwa cikin jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma har yanzu dai batun janyewan sojojin Amurka da ke ƙasar ta Niamey a jamhuriyar Nijar, har yanzu dai abin da yana kamar yana ƙasa yana dabo, domin dai ita gwamnatin Amurka ita babban burinta shine a bar sojojin ta su ci gaba da zama, su kuma al'ummar Nijar da gwamnatin Nijar burin su shine satar ina su ina su fice. To ko dai ya abin za ta kaya oho, duk da dai Amerika ta sanya hannu kuma kazalika ta ce ta amince za ta janye sojojin nata, amma kuma har kawo yanzu ta ƙi ta bayyana lokaci, duk da ta ce cewa za ta turo 'yan diflomasiyyar nata zuwa jamhuriyar Nijar domin ganin hanyoyin da za a bi a tattauna domin fara kwaye sojojin cikin kwanciyar hankali da lumana ba tare da an samu wani tseko ba. Kazalika dai shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya, kuma ya sha alwashin da kuma alkawarin cewa duk wata matsalolin da ke addaba ƙasar ta Najeriya za su yi iya bakin ƙoƙarin su kamar yadda suka bayyana wa al'umma a lokacin da suke yaƙin neman zaɓe, domin ganin an shawo kan duk wata irin matsaloli da ke taɓarɓarewa a ƙasar ta Najeriya da kuma yadda 'yan Najeriya ke ci gaba da gasuwa daga hannun gwamnatin ƙasar. Yayin da a halin da ake ciki da yanzu dai litan man fetur a wani guri ana sayar da shi 1,100, wani guri 1,000, wani guri ma gaba ɗaya ma wasu guraren ma gidajen man duk sun rufe, sai dai a gurin 'yan bumburutu. Kuma a nan dai dole sai dai mutum ya sayi litan mai akan naira 1,400, in kuma ba haka ba sai dai ka tura abin hawanka ko kuma ka bar abin hawanka a gida ka fito ka samu abin hawa ka hau, in kuma babu abin hawa a layinku sai dai fa ka yi tattaki. Wannan lamarin da ya ƙara dagula wa 'yan Najeriya lissafi, sun rasa hanyar da za su bi sa kansu. Ana fama da matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki, ga kuma yadda dala ke ƙara tashi a ƙasar ta Najeriya. Yanzu kuma dala ta karye, ana sa ran kayan abinci zai sauko. Maimakon kayan abinci ya sauka sai kuma kayan masarufi, maimakon kayan abinci ya sauka sai kuma ƙara ɓullowa da wannan gagarumin matsala ta man fetur, wanda fa tabbas har yanzu dai an rasa inda aka dosa a ƙasar ta Najeriya. Duk da dai Bola Tinubu ya bayyana akan cewa 'yan Najeriya su ƙara haƙuri, sauƙi na nan zuwa, kuma kazalika za su tabbatar da ingancin 'yan ƙasa sun samu kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar ta Najeriya a sassan ƙauyuka da birni. Tinubu dai ya bayyana kan cewa suna iya nasu bakin ƙoƙari domin magance irin matsaloli da ke addaba ƙasar da kuma irin taɓarɓarewar tsaro da ke ci gaba da yi wa ƙasar ta Najeriya.